Gwamnatin jihar Kano ta kafa wata sabuwar doka akan malamai wadda malaman suke ganin hakan bai dace ba, kuma har ma suke zazzafan ƙorafi akan lamarin. Dokar da gwamnatin ta kawo dai ita ce cewa babu wani malami a faɗin jihar Kano da zai ƙara yin wa'azi har sai ya je asibitin mahaukata an tabbatar da ingancin hankalinsa, tukunna zai samu damar yin kowane irin wa'azi a jihar. Sannan kuma duk malamin da aka yi wa gwajin kwakwalwar ba zai iya fara yin wa'azi ba har sai ya gabatar da gwamnati wannan sakamakon nashi wanda aka duba daga asibitin ƙwaƙwalwa. To shi dai Sheikh Abdul Jabbar tun aka yi masa nashi gwajin kwakwalwar, sai dai nashi ya fito ne daga umarnin kotu inda aka tabbatar da cewa shi dai kwakwalwarsa lafiyayya ce. To kafin dai mu cika ku da surutu, bari ku ji ra'ayin babban malamin Izala Sheikh Ibrahim Khalil akan wannan sabuwar doka da gwamnatin Ganduje ta dora musu.
Malam Ibrahim Khalil shine shugaban majalisar malamai a Kano, ya ce bai kamata a ce a yi musu kuɗin goro ba dan mutum ɗaya daga cikinsu ya yi kuskure, wanda ya ce kamata ya a ce dukkan wani wanda yake riƙe da wani mukami ko yake harka ta al'umma su ya kamata a ce ana bincikar kwakwalansu, amma ba malamai ba.
Gwamna ne, sarki ne, duk wani wanda yake da wani mukami, masu tura sojojin baka da sojojin baka su ya kamata a fare wannan, don su suka fi kowa jan mutane zuwa ga hanyar da bata dace ba. Wanda ya sai hana malamai yin wa'azi, tunda aiki ne na annabawa kuma aikin Allah ne, bai kamata a ce malamai ba, don malamai ba a fi su hankali ba, sun fi kowa hankali. Amma wannan mutum ɗaya da ake ganin cewar shi za a wani kwakwalwarsa, na wannan ba zai zama ma'auni ba. In ko shi ne ma'auni, duk wani wanda aka kama shi da wani kuskure ko laifi a jihar Kano, to kowaye shi kamata shi ma je duba kwakwalwarsa.
Ko ba kwa goyon bayan wannan kuduri kenan?
In dai a ce a wai a duba kwakwalwar malami don yi wa'azi ne, wannan ba za mu goyi bayan wannan ba.
Ko da kuwa kun je wasu sun je a gwada kwakwalan nasu saka takarda a ba su irin wannan dama su yi wa'azi.
Galibi irin waɗannan za ka ga yawa suna son su faranta gwamnati rai ne, ko kuma suna ganin kamar wani abun ban sha'awa da burgewa ne kawai, amma siyasa ce.
To lokacin da aka samu rikicin Mai Tatsi ne a Kano, an yi makamancin irin wannan da ake tantance malamai. Shin ba kwa gani kamar abin irin wancan ake so a gujewa?
Ba ka ganin bai amfani ba?
Dr. Muhammad Taha Adam da ake lakabi da Baba Impossible shine kwamishinan addinai a Kano, ya ce wannan doka da ma'aikatarsa ke shirin gabatarwa a gaban majalisar dokoki ta jihar Kano daidai take da dokar da gwamnatin jihar Kano ta yi na dukkan wani wanda za a baiwa wani mukami sai an masa gwaji na ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Gwamnatin jihar Kano za ta yi doka ta a dinga auna kwakwalen malaman addini masu yin wa'azi. Daga ministry za mu yi kuduri a kai ta majalisar zartarwa ta jiha, a kai ta majalisar dokoki. Duk malamin da zai gabatar da wani wa'azi sai ya kawo satifiket na kwakwalwarsa lafiya kuma baya shaye-shaye.
To menene hikimar yin wannan doka?
Cututtukan da malamai suke harbawa cikin al'umma ya fi S cutarwa.
To amma ba kwa ganin za a ce gwamnatin Kano ta tasamma hana malamai yin wa'azi?
A lokacin da aka taso za a hana wato yawon barace-barace, abinda aka ce za a hana karatun Alkur'ani, amma dai gwamnati ba za ta zuba ido a kyala malamai kowa ya faɗi abin da ya ga dama a mumbari, sai an tabbatar lafiyarsa kalau kuma ba zai cutar da al'umma ba.
Wannan dai na zuwa ne makonni biyu da wata babbar kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu a Kano ta bayar da umarnin yi wa Malam Abdul Nasiru Kabara gwajin ƙwaƙwalwa sakamakon rashin amsa tambayoyi da kotun ta yi masa a lokacin.
Wai tambaya yake, wai da gaske da Fatima mata haila? Ki ji uban wa? Ka gani ba ka ji ko? Wai dan ka sani ana yi. Yawwa. An fahimta ko? To waye faɗa? Eh wai yi mana ai nan ka san cewa ana yi. An gane ko? To yanzu saboda Allah, idan tana haila ko ba ta haila, rashin mahaifiyarta ta haila ta fi mahaifiyarta daraja? Ta fi Maryam da take haila? Jahilci ne ake sa mutane kawai. Don Fadima ba ta haila ba sai ya ba ta daraja akan kowa, akan Maryam. Maryam ba tana haila ba? To kuma ya za a yi mace ba ta haila ta haihu? Eh? To wato shi jahili in ya tashi kamto shirmansa da son zuciyarsa, gani ke kowa ba mai gidaje ne. Kaga mutum wani lokaci na shiru yana zuba shirme, amma sai dan ganin kamar wato ba mai hankalin da yake ji. Wasu a wurin su fa wai girmama na Aisha ne a ce ba ta haila. Na Fatima ka radiyallahu anha a ce ba ta haila. To sai me? Idan dai Maryam ko kaso ko kaki ta fi na Fatima. To ta yi haila.